In ka ji rigiji gabji, to ka san za a yi gumurzun zakuna. Sai dai kafin in tsunduma cikin kawo muku wannan shahararren albishir, zan ce muku ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Mabota kallon dambe, musamman masu kallon damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yayan Tifa, zan ba ku wani shahararren albishir. Ranar Ladi, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2024, ranar za mu gwangwaje ku da wasu shahararrun wasannin damben gargajiya na kimanin kuɗi har naira 300,000, damba ɗaya ɗaya har guda uku, damba masu ƙayatarwa da burgewa. Damban farko za a fafata ne tsakanin Bahagon Autan Mamman, yaro mai lokaci, daga ɓangaren Jamus, da Autan na Aisha, yaro mai zafi, daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Sai damba na biyu wanda za a fafata tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda, yaro mai zafi, daga ɓangaren Jamus, da Manu shagon garkuwan Cindo, jaki shaduka, daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Sai damba na ƙarshe wanda za mu gwangwaje ku da shi, damban mata wanda za a fafata tsakanin Ummi wacce ta fito daga ɓangaren Jamus, 'yar jihar Kaduna, da Fati Alanta wacce ta fito daga ɓangaren Kudu, 'yar jihar Filato. Shi ma damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya ranar Ladi, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bakku. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kuɗin shiga naira 1000 ne kacal. Sai kun zo, sai mun gan ku.
Gyara ya ahadun, gyara Allah. Gyara ahadun, gyara Allah. Rana ta tafiya mai rigango. Rana ta tafiya mai rigango.